بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على خير البرية محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم يبعثون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa da abokan arziki, muna nan muna ci gaba da abin da ya tsara mana na wannan karatu mai albarka na ilimin balaga. Yau ka maudu'in karatunmu shine a garadu tashbih. Menene ake nufi da a garadu tashbih? Za mu ji malam abin da ya dan mana bayani kankani. Komi idan ka gan shi yana da garadin shi. Menene ake nufi da gardu? Algardu huwa al-ibraz al-hadaf al-mutakallimi. Gardu shine mene? Ka bayyanar da mene hadafin mai magana, me yake so yi, ka gane shi, shine garadin shi. Bi ma'ana ai hadafuhu, algardu alhadafuhu. Na'am. To idan muka ce algardu, malam yana nufi nan hadaf na at-tashbihi. To shine nan muka ce mene? Malam ya ce a garadun tashbihi kasiratun, manufan yin tashbihi suna da yawa, ba su da iyakaci. Na'am. Manufan yin tashbihi, hello? Na'am. To shine a cikin garadun tashbihi muna da agarar tashbihi kasira. Daga ciki akwai bayani imkanin mushabbahi, bayanin wai mushabbah ɗin nan dama dum shi dai tashbihi abin da ake so a nuna maka mushabbahi shine ake siffatawa. To shine wai jin ma mushabbahi din zai yiwu, shine bayanin imkani in yiwuwan tashbihin zai yiwu. Shine malam ya ce a wannan lokaci wa zalika hina yusnadu ilayhi al-amru mustaghribun, yayin da ka jingina mashi wani al'amari baƙo, la tazulu gharabatuhu, baƙun tambaye gushewa, illa bi zikir shabihin lahu, sai ka ambaci wani makamanceceniyansa. To bari mu je misali mu ji abin da malam yake nuni mana nihi. Sai ya ce mana danin ila aidil ufati wa shasi'un an kulli nidin fil ula wa daribi. Ku ji magana, ya ce kalbadari afarata fi uluwi wa dau'uhu lil usbati sarina jittin qaribi. Ya ce danin wani makusanci ne, ila aidil ufati, ga hannuwan matalauta, shi makusanci ne ga hannun al'ufat, su ne matalauta, a hannuwan shi makusanci ne a hannuwan matalauta. Wa shasi'un, shi kuma ya yi nisa, an kulli nidin, daga wani dukkan wani ire-iren shi, fil'ula wajen nisantaka, ka ɗaukaka cewa yayi wajen ɗaukaka yayi daidai, a'a yayi nisa da dukkan wani makamancin shi, wadda ribu da buga misali. To masu karin magana suna cewa diddani la yaji ta ma'ani wa qad yaftariqani, kishiyoyi biyu ba sa haɗuwa amma suna iya rabuwa. Kishiya ba sa haɗuwa amma suna iya rabuwa. Yanzu da wuta da ruwa zaka ce ga su a kwano ɗaya, ba zai yiwu ba. To amma shi nan yana so ya ce mana wai diddani ne sun haɗu, saboda ya ce wani makusanci yana kusa da mutane kuma yana nesa da mutane. A'a, to ya haka? To ka ganin yin wannan tashbihin zai yiwu, shine ga nan baiti na ƙasa zai ga maka eh hakan zai yiwu. Shine ya ce kalbadari, ga tashbihin ne ya ce kalbadari afarata, ai kaman wata ne wanda ya haske, fi uluyi yana can sama, gashi haske yana can sama, wa dau'uhu, amma haskensa, lil usbati sarina, game da masu tafiyan dare, jiddin qaribu, amma za a gan shi kusa kusa ne. Game da matafiya masu tafiyan dare kuma za a gan shi ga su kusa kusa ne. To kaga a nan ya ce maka abu bai yiwu ba, kuma ya ce maka daddani ya haɗa su, kuma ya zo ya ce maka wai zai iya yiwuwa. To ya za ka ɗauki abu? Shine ya buga maka misali, sai ka gano wata da take sama, ga wanda yake so ya taɓa ta me ke faruwa? Ta yi nisa da shi. Amma ga wanda yake so ya ga hasken ta fa, tana kusa da shi. Shine ma'anan danin ila aidil ufati wa shasi'un an kulli nidin fil ula wa daribi. Wannan shine misalin. Ina fata an fahimci abin da malam yake nufi da ya ce mene Bayanin imkanin mushabbahi, bayanin yiwuwan mushabbah. Sai na biyu, bayanin halihi. Na biyu, na farko idan mun san mushabbahu zai iya yiwuwa, sai komi bayanin yaya halin shi ke, dole mu san irin halin shi. Shine ce wajen bayanin halin, wa zalika hinama yakunu mushabbah ghayr ma'ruf as-siffa, yayin da mushabbah yake kasancewa ba a san siffar shi ba qabla tashbih, kafin ayi tashbih, fa yafidu tashbihul wasfa, sai tashbihin ya amfanar da mu ya baya mana siffarsa. To ya za mu gane wannan misalin? Sai mu koma baiti ka ji abin da yake cewa: ka annaka shamsun wal muluku kawakibu idza tala'at lam yabidu minhunna kawkabun. An san mushabbau zai yi wa, amma ba a san siffansa ba. To ga siffansa nan, sai Nabiga yake gaya mana irin siffansa, yake ce ma sarki: ka annaka shamsun, ya kai wannan sarki na kai kamar wata rana ne, wal muluku kawakibu, sauran sarakai ko kamar taurari suke. Idza dala'at, idan tauraro ya fito, lam yabdu minhunna kawkabun, babu sauran wani, idan rana ya fito kai babu sauran wani tauraro da zai fito. Ai da rana ba tauraro ba ne, amma kana ganin shi rana ya shafe shi. To kaga wannan mun tunda mun ji tashbihin da yiwu, to bayanin wasfihi ya siffata maka tashbihin. Ka gani shi sarkin nan da ba a san irin ƙarfin girman shi a mulki ba, amma da ya siffata shi da rana, sauran sarakai kamar taurari, kaga ka san girman wannan sarkin. Na'am, sai na uku, bayanin miqdari halihi. To yanzu tunda mun san siffarsa, to dole mu san gwargwadon kuma siffarsa. Shine ce maka bayani miqdari hali, gwargwadon yaya halinsa yake. Tunda mun san halinsa, to yaya gwargwadon shi, ya biya ya duniya ne ko yaya yake? Shine ce wa zalika idza kana mushabbahu ma'ruf siffa, idan mun san tashbihi din an san shi a siffance, qabala tashbihi, kafin ayi tashbihi, mu'arafatul ijmaliyya, mun san shi a dunkule kafin mai tashbihi. Wa kana tashbihi yubayyinu miqdara hadhihi siffa, sai mai tashbihi dan mu gane to yaya gwargwadon shi ke. To bari mu je baiti mai waƙa mu ji abin da yake cewa. Ga yanda yake cewa: wa qala Mutanabbi fi wasf al-asdi, Mutanabbi yana faɗi da yanda yake siffata wani gwarzon zaki, ya ce: ma qubilat aynahu illa zannata tahta duja naral fariqi hulula. Subhanallah. Ya ce bai fuskanto da idanuwansa ba, bai fuskanto da idanuwansa ba wannan zaki, sai ne dai da nai zaton wani wuta ne wanda aka hura shi a ƙarƙashin dutse wanda yake bullowa. To yanzu kaga yana siffata mana shin bullowan idanuwan zakin nan, yadda ka san yadda wuta tana fitowa, garwashin wuta daga ƙarƙashin dutse. To sai muka gane miƙidarin mushabban ɗin nan ba ƙarami ba ne. Da aka siffata idanuwan zakin nan, sai muka gane lalle idanuwan zakin nan lalle da ka san garwashin wuta yake. Kaga yanzu mun san miƙidari halihi, mun san gwargwadon halin mushabbahun bihi. To sai kuma na huɗu shine ya ce taqrir hali, tunda mun san ta gwargwadon halinsa, sai kuma mu san mene, mu tabbatar da halin nasa, mu tabbatar da hali, tunda mun san halin sai mu tabbatar. Shine kama idza kana ma usini da ila al-mushabbah yahtaji ila tasbiti wal idahi bil misal. Kaman yanda muka sani, idan mun jingina ila mushabbah, to yana buƙatar mu tabbatar, mu bayyana da misali. To shine ga misalin, bari mu je inna Allah subhanahu wata'ala yake cewa: wa qala ta'ala lahu da'watul haqq. Bayan Bismillahir rahmanir rahim, Allah subhanahu wata'ala yake cewa: lahu da'watul haqqi والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه. Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin lalle waɗanda suke kiran gare shi kira na gaskiya take, lalle waɗanda suke kiran wani ba Allah ba Allah ba, to ba da a amsa masu da komi ba. Sai Allah ya tashi tashbihi a nan ya ce in ma kaga an amsa masu, sai dai kaman wanda zai zuba ruwa a bakin famfo, famfo na zubowa, famfo na zuwa, ya tara hannun shi ya buɗe, wai yana jiran ya ruwa ya taso ya cika hannun shi, hai lebul ga fawo, hai ya taso ya cika bakin shi.
Sai Allah ya ce to wa ma huwa bi baligi, wannan abin ba zai taɓa yiwa ba. To kaga yanzu muna so mu tabbatar da tashbihin irin wasu, to he muka tabbatar da wautan masu kiran wani ba Allah ba. To shine buga mana misalin kiran wani ba Allah ba, kaman wanda da su sa hannayensa ana zubo da ruwa ta sama, su ce ruwan nan zai ta cika hannunsa har ya tawo ya cika bakinsu su bar jin ishi. To sai muka mene tabbatar da lallai abin ba zai yiwu ba, shine mene taqariri halihi kenan. To sai kuma Allah subhanahu wata'ala yake ka'ayi mai baiti yake cewa mene maddatta yadayka nahwahum ihtifa'an kamaddihima ilaihim bil hibati. To nan yake tabbatar. Sai na ƙarshe na shida ya ce taqrirul mushabbah, ay tazyinul mushabbah aw taqbihu. Zaka yi tashbihi, ana garadin tashbihi dan tazyinul mushabbaka, a ƙawanta abin mushabbahin din mummuna ne, sai ka yi din ka kawanta shi yanda mai sauraro zai gan shi mai kyau. Koko tashbihin ai koko mushabbah din kyakkyawa ne, sai ka zo ka mummuna shi, ana yin dan wannan garadin. To bari mu je yanda in ana mummuna ne amma yanzu ka zo ka ƙawata shi. Shine qala Abu Hasan al-Anbari fi maslubi. Abu Hasan al-Anbari ke cewa game da mutumin da aka yi masalbu, aka miƙe shi kamar cross, aka yi mashi salbi. Shi ne wai gashi fa an mashi salbi ne, kaga an wulakantar da shi ne, salbi aka yi mashi, amma wai yana siffata shi da kan wannan abin da aka yi mashi mai kyau ne. Shine ce madatta yadaika nahwahum ihtifa'an kamaddihima ilaihim bil hibati. Kai gashi ka mimmika hannuwanka biyu ihtifa'an dan jin tausayin su, kana ta ba su, kana ta ba su kawai dan tausayin su. Kamaddihima ilaihim bi hibati, kaman yanda wanda ya bika hannuwa yana ba su kyauta. Kaga yanzu dai an munana shi ne, an yi solving shi, an yi plus da shi. To amma shi da ya zo sai ya ƙawata shi, sai kai ka ce wannan salbin nan mimmike hannun nan da aka kakkafe shi, kai ka ce ya wai yana ba da kyauta ne. Kaga wannan tazyin mushabbah, ya ƙawata mushabbaha ne, mummuna ne sai ya ƙawata shi. Sai kuma taqabihi, abin da yake mummuna sai ka zo kai mashi ka ai kyakkyawa, sai ka zo ka munanantar da shi. Sai wani balarabe da matarsa ta ba shi haushi, sai ya mata wani waƙa dan ya munana ta, sai ta ya ba ta haushi, sai tana ta mashi dariya. Shine da ya kalle ta sai ya ce qala al-arabi fi zammi imratihi, sai ya ce taftahu la kanat famma law ra'aytahu tawahhamtahu baban minan nari yuftahu. Yace shikir jibita dan Allah, wai ta buɗe baki tana dariya, dama a ce ba baki ba ne wannan, wallahi dama ba a ce ba baki ba ne. Yace law ra'aytahu, da zaka ga wannan bakin nata kai mai saurare, tawahhamtahu, da he kayi zato baban minan nari yuftahu, kaman wuta, kaman kofan wuta ne aka buɗe. Kaga nan kyakkyawa amma ya zo ya munana ta. To shine taqabi halihi kenan. To wannan shine a garadin mushabbah. Garadin mushabbah yana ɗauke da abubuwa shida, amma suna da yawa, sai kawo mana shida dan su ne mafi ƙarfi. Na farko shine imkanin mushabbah, na biyu ne bayanin hali, na uku shine bayanin miqdar hali, na huɗu shine taqrir hali, na biyar kai shine ai na huɗu shine taqrir hali, na biyar shine tazyin hali, na shida shine taqabi. Na'am, muna ko fatan alkhairi. Wannan shine karken karatunmu na yau. Dan uwan ku a musulunci, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.